Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Masoya masu sauraro, ga mu ɗauke da ci gaban labarinku na 'yan zaman Saudiyya kashi na 22. Idan kai ko ke baƙuwa ce a wannan tashar tamu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Sai ku biyo mu masu sauraro, yanzu za mu ɗora ne daga inda muka tsaya a baya. Shekara 15 a nan na yi aikatau da dama, sai muka haɗu da Alhaji Mutallab ya taimaka min har na samu na yi igama, na zama ina da shaidar zama a ƙasar nan. Sai kuma na faɗa business, yanzu haka ina da shagon kaina na gyaran jiki, salon ke duk wani abu da kika sani na gyaran jikin mata, ba abin da ba ma yi, kitso ne, lalle ne, su kansu Larabawan zuwa suke. Kefa me ya rabo da ke daga gidanku kina da ƙananan shekarunki? Yi mana da jikinta ya sanyi, tabbas duk wanda ya ƙi ji ba ya ƙi gani ba. Share hawayenta ta ba ta labari tas har da zamanta a gidan yari. Sosai ta tausaya mata, ta yi mata nasiha ta ce, yanzu abin farko shine ki nemi mahaifanki ki ba su haƙuri su yafe miki. Fushin iyaye akan 'ya'yansu wallahi ba za ki taɓa ganin daidai a rayuwarki ba. Don haka yanzu idan kin riƙe lambar mahaifinki ki nemi gafararsa. Yi muna da jikinta ya yi sanyi ta ce, e na riƙe. Miƙo mata wayar ta yi ta saka lambar, sai dai a kashe wayar take, jikinta ne ya yi sanyi. To zamanta a gurin Hajiya Maimunatu ba ƙaramin ilimi ta yi ba, mantawa da duk ƙalubalen da ta shiga a baya ta yi sai abin da ba a rasa ba. Musamman wani lokacin tana tunawa da Hilal Bilal Nur Aziz. Wa'annan mutane ba ƙaramin gudunmuwa suka ba wa rayuwarta ba. Ranar wata Litinin suka je aka yi mata igama, Mutallab har kuɗi ya ƙara bata. Suna dawowa gida. Ya kalli Hajiya Maimunatu ta ce, Antiya zan yi da kuɗin nan? Ɗan jimtai ta ce, suna da ‘yan yawa ko? Yumuna ta ce, eh. Hajiya Maimunatu ta ce, ki ɗan fara sare-sare kina kasawa. Allah ya sa miki albarka sai kika kin tsaya da ƙafafunki. To shi kenan, na gode anti, wallahi abin nan yana damuna. Kullum cikin tsoro nake, lambar malam ba ta shiga. Gashi ba lambar da na riƙe, gasuwar shanawa ina tsoron kar su kai ni ƙara. Hajiya Maimuna ta ce, ƙyale shegu zan yi maganin su, ai ba su suka kawo ki ƙasar nan ba. Don haka ba su da hurumi a kanki. Ke fa yanzu wallahi kin fi ƙarfin su, in iskan banza. Kwanaki aka kama uwar shana, ina tunanin har yanzu tana prison bata fito ba. Faɗa suka yi ta buge wacce suka yi faɗar har ta samu karaya da ƙafarta da hannunta, sai ta samu lafiya sannan za su sake ta. Ai duk wata uwar kawali da ba ta da tsoron Allah wallahi ta ba zai yi kyau ba. Ke ba iya uwar kawali ba, duk wani mutumin da ya ce cuta ce aikinsa to wallahi Ubangiji ba zai bar shi ba. Su ba abin da ya dame su gurin aiki da illa babu, in har za a ba su kuɗi wallahi shi kenan an gama. Ni da uwar kawali ta kai ni wani gida, gidan ga baki ɗaya ba gidan arziki ba ne, wallahi a gabana haka za a shigo da mata yara a yi musu faɗi. Ke Ubangiji ne ya tsere min rayuwata, da kanta matar gidan ta buɗe min hanya na fita. Dama idan Ubangiji ya da kwananka gaba, to wallahi sai Ubangiji ya yi silar barinka gurin ya kawo maka agaji. Ai duk wanda ya riko da addu'a to zai ga amfaninta, cewar Hajiya Maimunatu. Wallahi kuwa anti, Yumuna ta faɗa tana ɗaukan wayarta tare da shiga cikin group ɗinsu na 'yar Hajja. Salati ta saki ta ce, na shiga uku. Da sauri Hajiya Maimunatu ta ce, menene, me ya faru? Kin ga wannan ita ce muka zauna da ita guri ɗaya a cikin jirgi. Ashe 'yar safarar miyagun ƙwayoyi ce, ta yi kisa ne a nan Saudiya. An yanke mata hukuncin kisa, za a ƙundume mata kai. To wallahi ba mamaki ita ta saka min wannan ƙwayoyin har aka kama ni. Allah ne kaɗai ya san tun yaushe take aikata haka. Dama haka Ubangiji yake, kin ga yayi mata hukunci daidai da abin da ta aikata. Wata shari'ar kuma sai a ranar lahira. Allah ne kaɗai ya san mutane nawa ne suka halaka sanadinta. Haka ne wallahi anti, ba abin da zan ciwa da Hilal sai dai Allah ya saka mai da gidan aljanna. Da tuni har yanzu ina can watakila ma sun kashe ni. Ta faɗa tana share hawaye, rungume ta Maimunatu tai tana shafa mata baya tare da rarrashinta. Wayar ta ce ta yi ringin, da sauri ta ɗauka ganin Mutallab, karawa ta a kunne ta gaishe shi. Amsawa yana cewa, Yumuna za ki iya aure na? Da sauri ta kalli anti Maimuna, rasa me za ta ce mai ta aure kuma a yanzu ba iyayenta, ba wai tana ƙin Mutallab ba ne, a'a, aurensa a yanzu dai ba za ta iya ba.
A hankali ta zara wayar a kunnenta, jikinta na rawa. Ta kashe da sauri. Anti ta kalle ta ta ce, "Me ce miki? Naga kamar Mutallab ne ya kira ki." A sanye ta ce, "Anti, shi ne wai cewa ya zan iya aurensa." Don girman Allah, wallahi Yumuna ki amince, kin samu miji nagari wanda kowace mace take fatan samu. Kallon anti ta ce, "Anti, me ce makomata idan na yi aure a nan ba sanin iyayena? Ba lalle dangin Mutallab su amince da ni ba, idan muka haihu me ce makomar 'ya'yanmu?" Haka ne wallahi, amma ki tsaya ki yi tunani, Allah ya zaɓa miki abin da ya fi alkhairi. Yanzu kira shi, kar ya kin yi mai rashin mutunci. To, kiransa ta bugu biyu ya ɗauka ta ce, "Kaga na kashe wayar ko? Wallahi murna ce da farin ciki suka ishe ni, amma wani hanzari ba gudu ba. Yanzu ba zan iya aure ba saboda ba sanin iyayena. Kai ma ka nemi amincewar iyayenka domin gudun faɗawa abin da na faɗa a da. Na ci wahala, ba na fatan ƙara shiga makamancin halin da na shiga." Mutallab ya ce, "Haka ne, amma yaushe za ki koma gida?" Ya taɓo mata inda yake mata ciwo. Cikin rawar murya ta ce, "Sai mahaifina ya yafe min. Ranar da na buga mai waya ta shiga, insha Allahu zan koma gida. Domin lokacin da na taucewa ya yafe wa duniya ne, kuma kar na dawo gidansa. Idan kuwa na dawo sai ya tsine mu. Ya Mutallab, wannan abin ke zaune da ni a garin nan, wallahi amma da tuni na tafi. To Allah ya kawo ƙarshen wannan lamarin. Amin ya Allah," ta ce. Suka ɗan taɓa hira sannan ya yi mata sallama. To wasa-wasa tafiya ta yi tafiya, yau shekarar Yumuna 1.5 a Makka. Duk wanda ya ganta ya san tana cikin kwanciyar hankali domin ta yi ƙiba, ba lalle wani ya gane ta ba saboda ta zama hajiya. Kasuwancinta kuwa ya miƙa, yanzu shagon sai da abaya ne da ita da jakukkuna da takalma. Yau ta buɗe shagon nata da wuri, zama ta tana danna wayarta. Sallama ta ji da sauri ta ɗago, zaro ido ta ce, "Laila." Cikin mamaki Laila ke kallonta kamar ta san wannan fuskar, amma ta manta ina ta santa. Ta ce, "Don Allah ki ɗan yi min bayani, wallahi na manta inda na san ki, amma tabbas na shaida wannan fuskar taki." Ajiye wayar ta ta ce, "Yumna Nura Agadas ce fa, wacce kuka haɗu da ita a wajen ejen na tafiya Makka, kamfanin dogaro da kai." "Tabbas haka ne, ikon Allah, ba dole na kasa shaida ki ba. Kin saje da Laraba, wallahi na yi mamaki da na ji ki kina Hausa. Yumna, wannan shagon ki ne, mallakin ki?" Ajiyar zuciya Yumna ta sauke, ta ɗaga kai ta kalli tafkeken shagon nata ta ce, "Eh, nawa ne." Ƙarasa shigowa ta ta zauna ta ce, "Allah mai iko, Makka ta yi miki riga, ta yi miki wando. Ni kuwa kin ganni na ƙare a gurin Laraba daga wannan gida zuwa wancan. Gashi har yanzu ban gama biyan kuɗin ba, ke fa kin gama biya?" Cijin lips ɗinta ta yi ta ce, "Laila, kuncin da na shiga ba a magana." Tiriyan tiriyan ta ba ta labarin komai. Laila har kuka ta ta ce, "Wallahi da ina ganin ba wanda ya kai ni ganin rayuwa. Ashe ba haka ba ne, ke naki ya ci uwar nawa. Amma yanzu alhamdulillah na ɗan samu sukuni, na canza gidan aiki. Ai wallahi wannan shegen mutum ba shi da imani. Wani fa gidan aiki da aka kai ni, ni wallahi Yumuna sai kin tausaya min. Na bi na lalace na ƙare, gashi yaran gidan 'yan iska ne, idan kika kwanta bacci su zo suna lalube ki tas. Akwai lokacin da suka saka min maganin bacci, dukkansu ba wanda bai yi amfani da ni ba. Sai buɗar ido ne na ganna a asibiti. Dama kin san na taɓa zubar da ciki. Na yadda duk wanda ya zo maka aka ce ya lalace, to daman can haka halinsa yake. Ke ba gashi nan ba, Ubangiji ya kare ki duk irin hannun mutanen da kika dinga faɗawa, wallahi kuwa sai godiyar Allah. To Allah ya yafe mana zunubanmu, amma dai barin gidan kika yi." Kiran ejen ɗin ne wai ba shi da ishu da wannan, ya kashe min waya. Idan zan kira shi sau 1000 ba zai ɗauka ba. Gashi ya ce min wallahi na fita aka kama ni sai na biya shi kuɗinsa. Duk inda kuɗi yake sai na nemo na bashi. Kai na ga abubuwa sun min yawa, shine kawai na fara bin mazan Larabawa. Yanzu sauran wata 2 na gama biya. Wallahi da ban faɗa wannan harkar ba, na ce iya aiki ne zai bani kuɗin nan na biya shi. Yasin sai na shekara 4 ban biya ba. Kash Laila, me ya saka kika saka kanki a cikin wannan hali? Ko ba kya tsoron waɗannan cututtukan zamanin? Nela, duk kuncin da ka shiga, ka nemi dafawar Ubangiji. Har bara ne na zauna a gidan yari, duk da na so bin irin rayuwar nan, wallahi bi zan yi. Laila ta ce, "Ki ci gaba da yi min addu'a, Allah ya yaye min. Yanzu siyayya na zuyi zan aika gida. Ai kuwa ni ma zan yi wa wanda zai kai miki kaya kwatance, zan ba shi kuɗin mota da adires ya kai gidanmu, ya haɗa ni da mahaifina da ‘'yan uwana mu gaisa.
Ok, ba damuwa, ta faɗa tana zaɓen dogayen riguna, sai da ta siyi na 350,000. Turaye Muna ta yi mata godiya, sannan ita ma ta zaɓar wa mahaifinta jallabiya da dogayen riguna da na Nazifa Shamsiya, su kuma su baba takalmi, sannan ta ba wa Yaya Sadiq da Malam takalmi. Amsar lambar juna suka yi sallama. Bayan ta rakota ta dawo ta zauna tana tunanin Allah ya sa Malam ya karɓa, to Allah ma ya saka ba wanda ya riga mu gidan gaskiya. Ta faɗa tana share hawaye. Ranar haka ta yi ni a kasuwar ba walwala. Bayan sallar la'asar ta rufe shagonta ta taho shagon anti. Motar ta ta shiga ta yi mata ki ta fara tafiya a hankali har ta isa shagon. Fitowa ta tana gyara mayafinta kamar ta shaida wannan yarinyar. Tana wannan tantamar ta ji an ce Abir. Tabbas ita ce. Juyowa ta yi, zaro idanu ta ganin Hilal da Anut, cikin mamaki ta ce, "Ya Shek." Shi ma ita yake kallo, duk da canjawar da ta yi hakan bai saka ya kasa gane ta ba. Ya ce, "Yumuna." Murmushi ta ta ƙarasa kusa da shi. Anut ji ta tamkar ta shaƙe ta ta huta da baƙin ciki. Gaishe su ta tare da cewa su shigo cikin shagon su zauna. Bai mata musu ba, sai Anut da ta ƙi shiga ta kuma hana Abir shiga. Shi shiga ya anti Maimuna tamkar za ta goya shi, rasa inda za ta ajiye shi ta yi. Hirar yaushe gamo suka yi da Hilal ya ce, "Ashe haka abu ya faru, Aziz ya saki Victoria, yanzu haka tana gidan yari. Ita kuma wannan ƙawar taki Nur ta fito an yafe mata." Farin ciki ne ya ishi Yumuna. Amsan lambar juna suka yi, ta rako shi har inda Anud take tsaye. Ya ce, "Insha Allahu kafin mu tafi zan dawo, mun zo ziyara ne garin 'yan uwan mahaifiyata." Cewa ta ba damuwa, Allah ya nufa. Bawa Abir kuɗi ta Anud ta jefar. Hilal ɗauka yana mata godiya, sannan suka yi sallama. Yi muna komawa cikin shagon ta tana zama ta ce, "Yau Allah ya cika min burukana da na jima ina addu'ar su, yanzu saura ɗan abin da ba a rasa ba. Anti, yau na haɗu da Laila, amma Laila tana cikin wani hali. Inna lillahi, me ya faru da ita?" Nan ta bata labarin duk abin da ya faru. Anti ta ce, "Addu'a za mu dinga yi mata har Allah ya dawo da ita kan hanyar gaskiya. Insha Allah." Taimakawa anti ta ita da wata yarinyar ta Hanisa. Hanisa ta ce, "Har yau dai kin ƙi koyar TikTok, wallahi wani ma a nan zai ga kayanki ya ce yana so. Anti, mutane nawa muke samu ta TikTok? Tunda ta ce ba ta so sai ki ƙyale ta. Ita social media duk yadda aka ɗauke ta haka za ta ɗauke ka. Ai kamar zaman garin nan ne, ta yadda ka shigo ta ta nan kake karewa. Son zuciya yana taka muhimmiyar rawa gurin rushewar tarbiyya. To in gwa buɗe min." Karɓa ta ta buɗe mata tana cewa, "Ba wai fa sai kin yi raye-raye za ki tara followers ba, a'a, kawai dai ki san wani irin posting za ki dinga yi." Mai da wayar jakati ta ce, "Anti, bari na je gida na yi mana girki kafin ku taho." "Ok, Allah ya kiyaye hanya, matar Mutallab." Dariya yi mana ta ce, "Wallahi Anisa, sauke wayar nan, kar ki sake ki ɗora ni, ba na ga kina karkace waya ba." Dariya ta ce, "An ce miki ɗaukar ki nake? Wallahi wannan rigar ta yi min kyau, amma dai za ki bani kyauta ko kuma na zo shagon ki na zaɓa na darji. Wallahi Anta Hanisa so take ta karya min ɗan jarin nawa. Dududu nawa ne daga taga kaza ba ni ya sun kokin fi ƙuda maita ba zan bayar ba." Anti ta ce, "Yi muna ba ruwana, kun fi kusa, ‘yar zaman ɗaki ce fa. Faɗa mata dai Mutallab cewa zai idan ba da ni ba, ba za ki zauna mai a gida ba, don haka lallaɓa ni wallahi, maza mu je shagon naki, ina ki ɗin motar naki yake?" Daga hannunta ta ce, "Kin gansa nan, ba inda za ki shiga motata, ba ta yara ba ce, ta manyan zawarawa ce ko?" Ta faɗa tana danna dariyarta. "Anti, yarinyar nan fa mu take zagi, ke wallahi bazawara aji ne da ita a wannan zamani." Anti ta ce, "Ai ni na rasa ma bakin magana." Sai an jima ta ce tana fita. Kashe bidiyon ta yi ta yi postin ɗinsa. "Gaskiya Sabir ke yawo ba Muhsin ba." Ahalam ta faɗa tana kallon Farida, kallon Muhsin ta ce, "Ka ji abin da ta ce." Muhsin ya ce, "To ai ɗan jariri ne shi ya saka, amma bari ya girma, ni zai koma ko Jurej." Jurej ya ce, "Allah masani, amma dai ita yayo ba kai ba." Ya faɗa yana danna dariyarsa. Muhsin ya ce, "Na daɗe da sanin inda ka dosa, Jurej, fito ka yi dariyar ka san ranka. Kowa ya kalli yaron nan ya san nawa ne. Wace dariya ana zaune ƙalau." Bai ida rufe bakinsa ba, Yusra ta shigo a guje ta ce, "Yaya, wallahi ga yi muna nan." Tsaki ya ja ya ce, "Ki ba na son hauka." Yusra miƙo musu wayar ta yi. Muhsin da Ahalam da Jurej suka zuba wa sikirin ɗin wayar ido. Wannan bidiyon da Hanisa ta yi shi suke kallo. Muhsin ya ce, "Tabbas kamar ita kamar ba ita ba."
Jin sunan da anti ta kirawo suka sake tabbatarwa ita ce sosai. Ahlam ta shiga mamaki, Yumna ta koma attajira kamar wata Balarabiya. Cikin shafin Muhsin ya shiga yana jin ƙaunar Yumna ta dawo masa sabuwa fil. Bidiyos ne da dama da ƙyar ya ƙara samun na Yumna tare da wani Balarabe. Ga Anisa tana dariya ta ce kaga masoyan asali. Mutallab cikin hausarsa wacce bata gama nuna ba ce, maza mu je na baki gift ɗinki. Dafa kanta Yumna ta ce, wallahi na manta shaf, yau ranar haihuwata, mu je to ka bani. A nan bidiyon ya ƙare, miƙa wa Yusra wayar ya ce, kin san me Yusra, yi mata DM ta baki lambar Yumna. Matar Muhsin da ta fara shaƙa domin duk wani labarin Yumna ta sani, shi ya saka ko gigin kallonta ba ta yi ba. Tana tsaye ne Ahlam ta ce tur da wannan rayuwar, har wani alfahari take da ita bazawara ce, tunda ta samu tiket ɗin yin duk abin da ta ga dama ko? Farida ta ce, wallahi ko jibi har mota ce da ita da shago, Allah ne kaɗan ya san yaya ta samu wannan kuɗin. Gane min hanya duk bayan iska ba ne? Muhsin ya ce a'a, kar ku ce haka, ba wanda ya san gaibu sai Allah, ku yi mata fatan idan tana aikata ba daidai ba Allah ya gyara ta. Matar Muhsin kuka ne kaɗai bata saki ba, shi kenan annoba ta dawo, ko da yake ita yanzu ai tafi ƙarfinsa, ita da take harka da Laraba. Yusra ta ce, na yi sabin bidiyon, jira nake momi ta dawo na nuna mata. Wallahi kika nuna mata sai na ci ubanki, haka kurum ki saka ta ta daga hankalinta, an samu kwana biyu ta yi shiru da magana, yanzu sai ta ce za ta tafi Saudiya neman ta, don haka ko da wasa kar na cikin faɗa mata. Turo baki ta ce to, matar Muhsin kuwa fata take Allah ya kashe Yumna ta huta. Bata taɓa ganin ta ba amma ta tsane ta. Ahlam kuwa kusan abu iri ɗaya ne a cikin zuciyarta. Ba ta fatan a ce ya aure ta tunda tsohon mijinta ya auri ‘yar uwarta. A ce daman ‘yar gidan ƙanin malam ce, amma ba wanda zai ce gashi gashi ba ‘yarsa ba ce. Ko yarinyar ma sai daga baya ta sani. Ajiyar zuciya ta sauke tana kau da kai. Afura da ta tashi daga bacci, yarinyar ta girma domin tana tafiya, gashi tana da girman jiki, ba za ka ce shekarar ta 1.5 ba. Kwanciya ta yi a cikin Muhsin tana kallon kowa cikinsu. Dariya Muhsin ya yana ɗaga ta sama ya ce, wallahi Juraj, yarinyar nan kai ta ɗago, ga yadda take har da haɗa rai. Ahlam ta ce don ta tashi ne daga bacci, shi yasa kaga kamar fuskar ta a haɗe take, amma Afara ai tana da fara'a. Juraj ya ce ai daman kyan ɗaya gaji ubansa. A'a, ba ma son wannan gadon, haka kurin a ce mutum ba walwala a fuskarsa, cewar Muhsin. Dariya Juraj yayi ya ce, zan yi maganinka, mu dai yi maganin juna, ya faɗa yana dariya. Washe gari da safe ta tashi, kiran wayar Laila ne ya tayar da ita. Da yake kiran ya tsinke sai ta ƙara kiranta tare da karawa a kunne. Bugu ɗaya biyu ta ɗauka. Gaisawa suka yi sannan Laila ta ce, yauwa daman yau zai je gidan naku, tun a ranar da ya taho na kira ki ne domin kar ki ga baƙuwan nan baki ki ɗagawa. Dariya Yumna ta ce, na gode sosai ni awa, ke business woman mana. Kar ki kai ni inda Allah bai kai ni ba. Mu dai kika zage, Laila ta faɗa tana dariya. Yumna ta ce, dole ki yi dariya mana, ke kin san kuɗin da kike kamawa, ni ba na kamawa. Ba na yi miki fatan kama irin kuɗina, Allah dai ya shiryar da mu. Amin ya Allah, ta ce suka yi sallama. Tashi ta ta shiga toilet ta yi wanka, bayan ta fito ta shirya cikin wasu ƙananan kaya. Fitowa ta yi domin ta karya, samun anti da Halisa ta yi har sun fita. Zama ta yi tana tura hannunta cikin gashin kanta. Addu'a take yi Allah ya sa mahaifinta ya amince, wallahi sayar da komai za ta yi ta komo gida. Allah ya saka ya yafe mata. Tashi tai tana addu'ar har ta gama haɗa breakfast, zama tai tana ci tana kallo a TV lokaci zuwa lokaci, tana kallon agogon da ke manne a falon. Bayan ta gama ta kai kicin ta wanke hannunta ta zauna a falo tana danna wayarta. Yau kwata-kwata ba ta jin son fita, don haka kawai sai ta haƙura da fitar. Jiki da jini yau da gobe ta fi ƙarfin wasa. Lumshe idonta ta ta buɗe a lokaci ɗaya cikin Facebook ta shiga, page ɗin Jurej ta shiga. Ƙurawa fix ɗinsa ido ta yi, ya ƙara kyau, ƙibar da ya ta manyanta ta ƙara fito mai da asalin kyawunsa. Ɗan tsaki ta ja ta fita tana ci gaba da karanta posting tunda take Facebook sai yau ta gan shi ashe yana yi. Har ƙarfe 1:30 ta yi tashi ta yi ta sallah ta dawo ta zauna bi daidai wayarta ta yi ringin. Da sauri ta ɗauka, ƙirjinta na dukan uku uku domin ta tabbata shi ne.
Assalamu alaikum. Da ƙyar ta iya amsa sallamarsa, tana tsoron abin da zai faɗa. Ƙirjinta na dukan uku uku, ta ce, "Mun wuni lafiya?" Ya ce, "Lafiya ƙalau, alhamdulillah. Ina magana da Yumna Riyad ko?" "Eh, ni ce, yauwa, daman na kai saƙon nan, sai dai shi malam bai amsa ba. Yanzu haka ma ina soran gidan naku. Wallahi na buga amma ko magana yaƙi, tunda ya ce na fita baya son ganin duk abin da ya fito daga hannunki." Yumna kusan sakin wayar hannunta ta ce, "Don girman Allah ka saka wayar a handsfree ka kai mai, zan yi magana da shi." To masu sauraro, sai ku tara a shirinmu na gaba domin jin ci gaban wannan labarin naku na 'yan zaman Saudiya wanda Ummu Yasmin ta wallafa. Idan kai ko ke baƙuwa ce, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku.